Mu sojoji da 'yan tsaro da sauranmu duka da gwamnati, mun muna leƙen gaba cewa in mun ci gaba da aiki yadda ya kamata, Najeriya za ta fito daga cikin wannan matsala. So roƙonmu kenan, shi yasa muke roƙon jama'a, especially matasa, kada su yadda wani ya ruɗe su su tashi wai su tafi wani zanga-zanga. Babu wani cin wani peaceful da zanga-zanga wai cikin kwanciyar hankali. Waɗannan mutane an riga an ba su kuɗi, an ba su magunguna, an ba su ƙwaya, ana jira kawai da zarar sun shiga sai su wannan su ɗauka. To abin da muke gudu kenan. To al'umma su gane cewa wannan wahalar da ke yi na duniya ne gaba ɗaya, ba Najeriya ba ce ita kaɗai. Amma mu haɗa kai muka zauna muka tattauna da shugabanninmu, muka gaya musu cewa ga abin da muke buƙata. Za a tabbatar, ni na tabbatar cewa abubuwa za su ci gaba, abubuwa kuma za su zama da kyau.
Abin da ya jawo ma har na nemi yanayin yadda zan lalubo ka mu yi wannan hirar. Wani video clip na gani wanda yake yawo a social media, inda aka tattauna da kai akan maganar zanga-zangar da ake shirin yi a ƙarshen wannan wata. Da kiraye-kirayen da kai. Wai ya zuwa yanzu bincikenku da leƙen sirrinku, don na sa akwai ai Director of Military Intelligence wanda kuma yana kuma gathering ɗin information da sauransu da komai da komai. Duk da cewa security ba zai bari ka a bayyana ba, don watakila za a ce an tona asiri. Amma daidan gwargwadon abin da za a iya sani, me kuka ɗan gano a cikin wannan al'amarin?
Abin da muka gano, akwai waɗansu a cikin ra'ayinsu, a cikin ransu, daidai su suna son su tashi, ba wai suna so su tada hankali ba ne. Amma mun san cewa su ba su da yawa. Kuma domin ba su san manufin waɗansu da ke cikin su ba. Akwai manyan-manyan mutanen da suke tura musu kuɗi, suke tura ma 'yan tashin hankali kuɗi, cewa idan waɗannan suka fara aiki sai ku kuma ku shiga ku ɗauke. To mu kuma abin da muke gudu, ba mu son kashe-kashe, ba mu son kone-kone, ba mu son a ji ma kowa. Shi yasa muke roƙo cewa abin da ke faruwa a arewa kowa na jin jiki. Amma zanga-zanga ba shine laifi ba, shine abin da ya kamata a yi ba. Abin da ya kamata a yi, na ɗaya, mu haɗa kai mu yi addu'a, mu roƙi Allah ya taɓa zuciyar shugabanninmu a yi abin da ya kamata. Mu kuma mu yi aikin mu yadda ya kamata. Sannan tare za mu zauna mu nuna ma shugabanninmu cewa ga yadda muke son abubuwan da za a yi, ga abubuwan da muke su kuma ni na tabbatar cewa za su ɗauki mataki. Amma zanga-zanga, mun riga mun san tarihin zanga-zanga a Najeriya. Duk lokacin da aka yi wannan, akwai wanda suke jira in an fara, to za su fara kone-kone, a ji ana sace-sace, ana wannan abun. To abin da ba mu so kenan, har abin ya yi muni. To kariya ka san arewa yadda muke ciki yanzu, waɗannan 'yan ta'addan da ke ɓoyewa cikin daji, idan mun tare mun ba su, wato mun ba su lokaci su zo su shige cikin mu kenan, su cikin birni su kawo wani tashin hankali. To abin da ba mu so. To roƙa, shi yasa muke roƙon jama'a, especially matasa, kada su yadda wani ya ruɗe su su tashi wai su tafi wani zanga-zanga. Babu wani cin wani peaceful da zanga-zanga wai cikin kwanciyar hankali. Waɗannan mutane an riga an ba su kuɗi, an ba su magunguna, an ba su ƙwaya, ana jira kawai da zarar sun shiga sai su wannan su ɗauka. To abin da muke gudu kenan.
To amma sai ya kasance kun ɗauki lokaci har al'amarin ya yi ƙamari ya kawo wannan lokaci, ba ku ankarar ana ta tunatar da cewa ga fa abin da yake akwai, saboda matasan nan su fahimci ga inda ake, musamman ma halin da ake ciki, kowa yana ganin ana maganar talauci da makamantansu. Amma ku watakila da yake ku sojoji kuna da kasuwanni naku daban inda kuke saye da sayarwa, in ma abin nan ku ne abin nan, so don haka ba watakila ba ku san matsalar da ake ciki ba ne, irin talaka ga halin da yake ciki, ban sani ba.
Ina ji na san tun lokacin da aka bani wannan mukamin da na shiga tun shekarar da ya wuce, na san in ka tuna na taɓa magana cewa sojojinmu suna aiki akan wahala. Albashinmu da abincin da suke samu duk ya yi kaɗan. Domin muna ƙaunan ƙasa, shi yasa ka ga mu mun ci gaba da aiki. Ba wai cewa wai wani jin daɗi muke yi a cikin, a'a. In ka ga mutum ya tashi ya je wata 6 bai ga iyali ba, yana cikin daji a rana, a zafi, a ƙura, duk yana ne yana aiki dare da rana. Ai ba wai domin wai wani yana samun wani jangali bane da yake ya, amma domin ƙaunan ƙasa ta bi ƙaunan kai. Shi yasa kake ganin muke wannan aiki.
So duk muna zuwa wannan the same kasuwa muke zuwa, the same abubuwan da muke siya, duk tare muke, haka muke, kuma iyalanmu haka muke da tare da su. Amma mun gane cewa wannan abin da ke faruwa a duniya gaba ɗaya ko ina, kaga wannan yaƙin da ake yi Ukraine da Russia ɗin nan, to ya kawo tashin hankali a duniya gaba ɗaya, kuma ba nan ba ne kaɗai. To abin da mutane suke so su fahimta kenan, cewa wannan matsalan da ke yi ba Najeriya ba ce kaɗai. Amma domin mu ma akwai kuskurorin da aka yi tuntuni, shine ya kai mu wannan lokaci, amma zanga-zanga ba shine magani ba.
To amma ban sani ba, a matsayi kun na farko, Janar, idan muka duba a gaban ku kana, ina ji kana gidan soja a lokacin ma, ina kyautar zato ka gama NDA ko kuma ba kana dab da gama 1991, lokacin da Siad Barre aka kifar da shi, Somalia tun daga wannan har ya zuwa yau babu ita. Sannan mu komo baya-bayan nan, mu dubi Libya. Zanga-zanga yau kusan Libya just kawai yana nan a suna ne.
Yana nan yadda take, haka haka.
Babu wani abin nan. To ballantana na ƙarshen nan yanzu Sudan. Sudan da suna haɗe dunkulalliyar ƙasa, Southern Sudan, aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi referendum, aka raba. Ana zaton za a zanna lafiya, Southern Sudan ta ɓalɓalce, ta ma tana rikici tsakanin su ya su ya su, sai kuma ga Northern Sudan yanzu ita ma ta gama tarwatsewa, duk kuma maganar zanga. To wai ni abin da nake ji, a matsayin ku na jami'an tsaro da kuke da wa'innan darussa da makamantansu, wani kamar abin da Bature ke kira proactive measure kuka ɗauka saboda ganin cewa ba ku ƙyale Najeriya ita ta shiga wannan halin ba?
Haka. To haka, akan gaskiya ina son jama'a su tuna cewa akwai ƙasar da ta ce Najeriya za ta watse a 2015.
2015.
2015. To abin da nake son jama'a su sani cewa akwai mutane da yawa da ba su jin daɗin yadda Najeriya take ɗaya. Sun yi, sun yi su raba mu, sun ga abun ya kasa. Abubuwan da ke faruwa yake raba waɗansu ƙasashe, sun ga cewa mu mun ci gaba. To ba jin daɗi suke ba. So mutane su gane cewa akwai mutane daga waje da ba su son mu ci gaba, akwai mutane daga ciki da ba su son mu ci gaba. Mu kada mu yadda su ba su fili da za su samu su samu guzurin su. Inda za mu hana su, mu haɗa kai. Mu sojoji da 'yan tsaro da sauran mu duka da gwamnati, mun muna leƙan gaba cewa in mun ci gaba da aiki yadda ya kamata, Najeriya za ta fito daga cikin wannan matsala. So roƙonmu kenan, zanga-zanga ba ita ce ma yadda ka kawo wannan bayani, kaga Libya, kaga Sudan, kaga Southern Sudan, kaga Somalia. Duk ya fara daga zanga-zanga ne da wasa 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 wasa, cewa a ba peaceful protest. Ga inda suke yanzu, har yau ba sun kasa samun kansu. Kada mu yadda mu shiga wannan abu, kada mu kuskura mu shiga wannan abu.
Ana ganin cewa zumar da kuke tanɗa ne ba kwa so ƙwaryar ya kife, shi yasa kuke hanawa, amma abubuwan da mutane ke ciki ba ya dame ku ba ne ba.
Ka gane ko? Yadda na gaya maka, kasuwa ɗaya muke zuwa da jama'a. Kai ma yanzu ka duba, na gaya maka soja na albashin shi bai kai 50,000 ba a yanda abubuwa take yanzu, amma za ka ga sojan nan ya tsaya daga safe da rana, yana cikin rana, yana cikin ruwa, yana aiki. Ai ba wani abu ne, domin yana son ƙasa ne, don yana tsoron Allah, kuma ya tabbata cewa yana so ya tsare ƙasar mu. To al'umma su gane cewa wannan wahalar da ke yi na duniya ne gaba ɗaya, ba Najeriya ba ce ita kaɗai. Amma mu haɗa kai, muka zauna, muka tattauna da shugabanninmu, muka gaya musu cewa ga abin da muke buƙata, za a tabbatar, ni na tabbatar cewa abubuwa za su ci gaba, abubuwa kuma za su zama da kyau. Kada mu yadda yawancin manyan mutane da ke tura, wanda suke tura kuɗi cewa ai wannan abun, yaran su ba su nan, ai duk iyalansu suna ƙasashen waje, amma sai su tura mutane nan su je su shiga matsala, in an kashe mutane a banza, su kuma yaran su na nan, sai su kawo yaran su daga baya su zo su malke mu duka. Kada a yadda, kada a ba su hannu su ci gaba wannan hannu.
Haka. To Janar, kafin mu yi sallama da kai, kira, shawara ga shugabannin siyasa, shugabannin al'umma, sarakuna, attajirai, sannan kafofin yada labarai, 'yan jaridu, Baya ga hakan nan kuma da al'ummar ƙasa baki ɗaya kan halin da ake ciki, irin gudunmawar da kake sa rai koko ya kamata ya kasance mun bayar.
Haka. Addu'an mu kenan, mu haɗa kai da gwamnati, mu haɗa kai da 'yan tsaro, mu haɗa kai tare mu tabbatar cewa Najeriya ta ci gaba.
Haka.
Wannan zanga-zanga kowa ya bar shi, ba abun da zai kamata a yi ba ne. Duka Arewa Allah ya sa muna albarka, ga muna da filin noma, muna da dabbobi, muna da kuzarin aiki, muna da tsoron Allah. Idan mu haɗa waɗannan abubuwa duka, ni na tabbatar cewa ƙasar nan za ta ci gaba da kowa kuma zai ji daɗi.